Alaikum, barka da warhaka, welcome to Kibla FM. Sunana Ibrahim Audi. Me ke faruwa a duniya? Za mu shiga Najeriya, akwai development. A shari'un da ake yi daga jihohi na zaɓe da aka yi a wannan shekara daga Najeriya, yau an yanke hukunci daga wasu jihohi daga babban kotun Najeriya. Injiniya Abba Kabir Yusuf shine halattaccen gwamnan jihar Kano, in ji Supreme Court, wato kotun daga ke sai Allah ya isa. To, muna tare da Broda Fuad wanda za mu duba wannan babban al'amari da ya faru, za mu je mu yi masa sallama. Broda Fuad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Ibrahim.
Broda Fuad, ya family? Da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, muna cikin koshin lafiya, muna kuma gode ma azza wajal.
To, masha Allah. Broda Fuad, kamar yadda dai labari ya ishe dukkan duniya gaba ɗaya, za mu ce yanzu. Wato wannan hukunci da aka yi daga Nigeria daga babban kotu, wato Supreme Court, ya zo da wasu abun mamaki, wasu kuma bai zo musu da mamaki ba, inda dai kotu yau daga jihar Kano wanda ake ta cece kuce tsakanin gwamnan da yake kayi, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, da kuma shi Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. To dai yau an zo ƙarshen al'amari, inda kotu daga Supreme Court ta tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf shine halattaccen wato gwamna na jihar Kano, inda ta yi watsi da shari'un da wato tribunal ta yi da kuma Court of Appeal, inda duka ta ce ba su bi ka'ida ba wurin yanke wannan hukunci din, aka tabbatar masa da wannan kujera din. To, Broda Fuad, menene kai gani, wato ka yi mamaki ko kuma baka yi mamaki ba ganin wannan hukunci ya zo, domin kaga kotu na farko da na biyu duka sun tabbatar wa shi Yusuf Gawuna, amma kuma gashi Supreme Court ta yi watsi da wannan hukunci nasu gaba ɗaya?
Ah, na gode maka ɗanwa Brother Ibrahim. Ina gaida dukan ku da ke sauraron mu on Kibla FM. Brother Ibrahim, bai mamaki ba, bai mamaki ba ko kadan. Ka gani? Domin tun farko mu nan Kibla FM, abinda wannan babban kotun kasa na Najeriya ta gan ta yanke wannan hukuncin, mun gan shi tun da safe. Muka yi magana, muka sa kan bakanmu, muka ce in dai aka fidda wato yaudara aka aje gefe, in dai za a bi doka, tsantsan doka, abinda dokan kasar Nigeria ya faɗi, to ba kan da za a yi ka ce Abba Kabir Yusuf ba shi ne wanda ya ci wannan zaben ba na governor na State of Kano ba. Ba kan da za ka yi. The only way da za ka yi ne shi ne ka yi 419, ka doki wani anyan da yake illegal means ka hana shi wannan kujeran nan. To, na ce wai 419, da na yi tambaya ai muna bayani menene 419, wani term ne da yake ya yi kama daga Nigeria da kuma West Africa da kuma Africa. To, wai 419 shine abin da ba shi wurin ka ce yana wurin, ka yi kuma promising da yake karya ne, ka karɓi abu annun mutum, ka yi mishi alkawali wani abu, wato dai yaudara, shine 419. Ka gani? To, in this case an yi zabe, da aka yi zaben mutanen Kano suka zabe Abba Kabir Yusuf. INEC ta yi bincike kuri'un duka, ta tabbatar kaman Abba shi ya win election nan, ta stamp wannan abin. Sai aka samu Gawuna Yusuf dan takarar APC, shi kuma ya yi audio, ya amince, ya yadda, ya ce aka Allah ya so, ya koma gidan shi ya je zauna. Amma daga baya sai aka samu wasu mafias kamar su former governor Ganduje, ka gane, a wasu suna consider shi kamar mafia ne. Sai suka je suka yi magana da wato Gawuna Yusuf, sai kuma ya change hankalin shi, ya ce zai koma kotu a ƙwace mishi kujeran, alhali shi ya yarda kaman an defeating shi. To, nan wasu sun duba wannan move na kaman mafiyanci za je a yin nan, za je a yi ƙarfi da yaji a ƙwace kujeran Abba Kabir Yusuf a ba Gawuna Yusuf. Ka gane? Haka wasu suke kallo abin. To, Ka gan su kananun kotunan da suka yanke hukunci da suka ce a cire Abba kan kujeran nan, wannan kotunan nan gaskiya in ka duba irin wadatan da suke da shi, independence su da kuma salary su ma ba daidai ba ne da yan Supreme Court. Ka gane? Ba daidai ba ne. Kudin da government ma ke biyan su na wata ba da same kuɗi ba ne. In other words, wato yan Supreme Court nan suna da more comfortable, suna da yasa yana build musu confidence. Yana da wuya ka zo wurin su ka zo ka yi 419, abu ne mai wuya, mai wuya. Shi yasa da suka duba wannan takardun, sai suka faɗi abin da muka faɗi nan kan Cable FM. In ji John Okoro, cikin manyan alkalan, me kaji ya faɗi? Wai takardun kuri'u over 165,000 votes da aka cire, aka ce an ƙwace annu wato governor wato Abba Kabir Yusuf, wai a mayar mishi da wannan kuri'un nan. Me yasa? Kagan su Gawuna Yusuf da APC su yi gadama, suka ce wai ba sign ba, ko wai ba sa hannu kan wannan takardu.
Ba sa hannu, yes.
Tun da ba sa hannu ba, a wurgi da shi. To amma da muka duba wato dokan Najeriya ya ce wai wannan lokacin nan electoral wato officer nan yana da discretion, shi da iya ga dama in ya tantance, in ya bincike, ya tabbatar kaman ko da ba sa hannu ba, in dai takardan da na INEC ne kuma ya fito cikin littafin book da aka cire a yi zaɓen da shi, wai a kidaya. To kuma haka INEC ta yi, aka ta yi. Amma sai su Gawuna Yusuf suka ce wai a'a, da APC suka ce wai a'a, kada a karɓi. Ka gane? To Supreme Court kuma sai suka ce rashin karɓan wannan abin nan, ko maganan su cewa kada a karbin nan, wai ba adalci ba ne, amma ma ababin shi in aka kara mishi ya ci zaɓen nan garau, shine governor. Shi yasa wannan attempted 419 kenan aka je a yi daga Supreme Court of Nigeria, shi ta reject. Now, Brother Abraham.
To, gaskiya ne, Brother Fuad, wato a cikin maganan da su alƙalan da suka yanke hukunci sun nuna cewa wato wayannan ƙuri'u dai da suka aka nuna cewa babu stamp a kansu na shi presiding officer, wato jami'in zaɓe na kowane rumfa, ba zai hana ya zamto mutum ya zamto wato halaccacen wanda ya samu mafiya rinjayen wayannan ƙuri'un ba. Kuma dubi da masu hukumar zaɓe ta INEC, shi ta bakin lauyansu ya tabbatar da cewa wayannan ƙuri'u ɗin nasu ne, ba wai daga wani wuri suka zo ba, inda ya nuna da cewa su suka ba da wayannan ballot paper kenan in. To, Brother Fuad, yanzu dai za mu iya cewa wato a kotu ta riga da ta tabbatar da wannan hukunci na shi wato Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin halattaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Shin akwai masu cewa yanzu ƙarshen siyasan Gawuna da kuma Ganduje a Kano kan ta zo ƙarshe, ba sa da kuma katabus da za su iya yi a nan gaba ma a game da siyasan Kano? Brother Fuad, yaya kake gani? Shin wannan al'amari ɗin zai iya kasancewa hakan kenan yanzu an binne su siyasan su, kamar yau an yi wato jana'izan shi Ganduje da kuma Gawuna kenan a Kano a ɓangaren siyasa?
Politically, yes. Shin ce eh, a musamman kan Abdullahi Umar Ganduje. Kagan jana'izan shi kenan aka yi, domin in ka duba shi Gawuna Yusuf yana zaune baya ne, Ganduje ke gaba, shi ke ce zai take on, shi ke lead wannan shani cewa a ƙwace kujerar hannun Abba Kabir Yusuf Abba Gawuna. Ganduje ke gaba. Ka gane? To ya ba da wasu assurance. Na farko, kafin a yi zaɓe 2023, ya buga ƙirji shi Ganduje ya ce su ke da Kano kuma sun ƙwace Kano su ba wato Gawuna. Ya faɗi shi aka je aka jefa kuri'un, shi Abba Kabir Yusuf ya nasara. Na farko kenan. Kaga wurin nan defeat number one. Na biyu kuma shi ya zo kuma actually defeat number two kenan, domin wasu sun ce wai addu'an Sheikh Abdul Jabbar wai ya soma aiki kan Ganduje Tun safiya. Ka gani? To she ga Abba Kabir Yusuf ya zo ya defeating shi at the ballot. To da ya defeating shi at the ballot kuma, she suka je appeal. Appealin kuma sai aka yi haka haka, aka ce Abba ya sauka. Amma Abba da yake wayayye ne, ya san doka, ya san kamar ba adalci cikin wannan maganan cewa ya saukan. Shi yasa shi ya je gaba, domin ya san wurin nan an yi more independent determination. To da aka yi wannan determination kuma, shi aka ce a wato gaskiya shi ya win. To kaga wannan nan irin arzikin kuɗi da su Ganduje suka saka cikin wannan abin, da yanda ya shiga gaba ya nuna husken shi kamar shi ke gaban wannan abin, shi aka waye gari Abba ya defeating shi daga wato Supreme Court. Gaskiya a Abdullahi Umar Ganduje jana'izan shi kenan a siyasance cikin Kano. A gaskiya bai da wani relevant kuma yanzu. Kuma shi Gawuna Yusuf kuma an ba shi tambo, ka gane ko? Ya samu wani tambo jikin shi, domin yanzu yana da wani scratch wanda ya zo an mishi wani duba kaman kai da kai aka je aka attempt a yi wannan yaudaran nan. Wasu sun hold shi accountable politically. Amma gaskiya APC a Kano, ina ce influence Ganduje ya working, wannan ya kara bata influence shi, Brother Ibrahim.
Gaskiya ne, Brother Fuad. Wato yanzu a siyasa gaskiya, wato Madugu Kwankwaso da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf za a iya cewa sun yi win, wanda za a iya cewa popularity dama suna da shi, abinda su ɗaya ɓangare na wato jam'iyyar adawa suka nuna cewa su suna da wato sama kenan, wato federal government. To kaga zai gashi Supreme Court ta tabbatar da cewa wanda yake da gaskiya shi za a tabbatar masa da wannan wato mulki, wato mulkin masu jajayen hula dai kaga zai dawwama, zai ci gaba da kaɗawa kenan a cikin jihar Kano. To Brother Fuad, yanzu wani aiki ne babba wanda yake gaban Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk da dai gashi yanzu dai da ka san tarnaki yana jikinsa? To amma dai kafin ma mu zo nan, Brother Fuad, akwai masu cewa addu'an Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wannan malami da shi a wato Ganduje ya riƙe ko kuma aka kulle a zamanin shi a bisa wani dan cece kuce na game da maluma, wanda maluman ma kuma su ma suna sassa bakin su a cikin hidima na siyasan, especially Kano, ko wanda suke ma cewa madalla lokacin da ita wato kotun ƙasa da kuma appeal duka suka karɓi wannan kujera ɗin. To yanzu, Brother Fuad, wani sako za ka fara tura wasu maluma? Kaga dai ga saƙon da Supreme Court ta cire, kafin mu zo kan shi saƙon da maganan da Sheikh Abdul Jabbar ya yi a game da wayancan gwamnati na APC da yanzu za mu iya cewa ta tafi a Kano.
Thank you, Brother Ibrahim. Kaga an aka ce maluma, akwai rubabbu, akwai na ƙwarai. Ka gane ko? Wannan rubabbu maluma su ne wanda yake an ba su shinkafa, an ba su sabulu, an ba su milk. Su kowane yaudara ne da inda karya yake, sai su mara a karyan gindi. Ka gane?
Yes.
Wannan aka ne shanin su yake. Amma malami na ƙwarai, malamin da yake yana kaunan mutanen shi, yana kaunan adalci, gaskiya ya respect wannan verdict da Supreme Court ta bayar. Ya san kaman abin da mutanen jihar suka zaɓe shi Supreme Court ta tabbatar. Ka gane? Bai shiga anyan nan, dai zauna gefe ya yi malantan shi, kuma ya yi ma Abba Kabir Yusuf kuma addu'a. Malami na ƙwarai kenan, addu'a zai mishi, ba wani wanga ko da ba ya shi ma kaman an ce Gawuna Yusuf shi ya win, agan ba aka Allah ya yi ba. Isa malamin zai yi ma Abba addu'a ne domin Kano da Najeriya ta tafi gaba ne, ko dai zai zauna da wannan bashin shinkafa da milk da aka bashi ya ta mishi mugun addu'a? Kaga shine abin da ya kamata wannan miyagun maluma su yi ma kansu nasiha. Maluma masu alkhairi kuma su addu'a za su yi. Shine abin da zan faɗi musu, su sa al'umma gaba kafin kansu.
Ka gane?
To kuma dama ya Broda Fuad, kafin ka karkare, kaga wato abin da ake ta jawo hankalin su kenan, ko da shi kiran Sheikh Abdul Jabbar na game da cewa maluma su tsaya a mimbarin su na malanta, har su dinga shiga hidima na siyasa. To yanzu let's say kaga yadda ga shari'a yau ya kasance, maluman da suka fito suka nuna maitansu a fili na nuna cewa ba sa tare da wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ko kuma shi kanshi zai halartaccen zaɓaɓɓen gwamna shi wato Abba Kabir Yusuf, wanda sanannu ne a mimbarin su, an san me suka faffaɗa, ga audio ga komai. To sai kuma ya kasance yanzu ga abin da kotu ta zo ta yi hukunci a kai. To kaga yanzu me da su ce kuma kenan? Shin da su bar jihar Kano ne ko kuma yaya da su ga gwamna da shi? To kaga duk irin wannan kiraye-kiraye da ake yi kenan na cewa maluma su dinga wato riƙe mutuncinsu, kar su dinga shiga layin da ba nasu ba kenan. To Broda Fuad, idan muka duba wato game da al'amuran da suka faru na game da shi wato Sheikh Abdul Jabbar da wannan gwamnati ɗin da ta gabata, wato na shi Ganduje, wanda Ganduje shi ma kaga ya fito ya faɗi wasu al'amura marasa daɗi, wanda shi ba kotu ba ne a lokacin yayi wasu maganganu akan shi Sheikh Abdul Jabbar, wanda shi ma Sheikh Abdul Jabbar ya nuna cewa yana addu'a, dai yi addu'a kuma duk wanda ya kasance ya taɓa su ba tare da bisa haƙƙi ba, wato gaskiya ita da ta yi nasara, dai a bata wahala. To za mu iya cewa wannan magana da ya Broda Fuad na kaman waliyantaka ne ko kuma wani abu ne, tun daga wani abu kusan hakan ya faru?
Eh, in ka faɗi haka ba ka yi laifi ba, ka gane, domin wanda aka zalunce addu'an shi yana ci ƙwarai, ka gane, yana ci. Kuma in kana so ka gan akwai zalunci cikin magana, kana kawo maganan nan gaban mutanen da yake ba su tare da wani ɓangare, bi mana ba wani parties ba ne, either left or right. To kana gane wannan abin nan yana cikin abin da ya sa Abba ya ci nasara daga Supreme Court of Nigeria, domin wannan alkalan da suke Supreme Court suna jan kansu away from politics, siyasa, ka gane, domin su samu independence, suna ba da wato verdict a bisa kan gaskiya da kuma adalci. An muka duba, Brother Ibrahim, kaga kesin Sheikh Dr. Abdul Jabbar misali, kaga an yanke hukunci kananun kotunan, wanda yake tun farko da aka soma yanke hukunci, alkalan da suke yanke hukunci suna da ɓangare cikin magana, ya gane ko? An same su wannan lokacin suna sa rigan wasu yan adawa kenan da suke ja da Sheikh Abdul Jabbar, ka gane, suna sa rigansu, suna tare da su kenan. She aka zo kuma aka waye gari suka ce wai eh, sun kama shi da laifi. To kaga irin wannan judgment nan, duk adilin duniya ya question, ya hold, ya yi tambaya. To irin kesin shi nan, in ya zo har Supreme Court of Nigeria, in aka yi binciken wannan facts nan, to irin haka Supreme Court za ta wulgi da shi, domin lokacin nan abin da za ta saya kai ta yi magana na yanke hukunci, kaga abu ne da yake tana sayi sakiya, ba ta da ɓangare. Ba ta da ɓangare. Shi yasa wannan lokacin wasu sheye musu ya shige musu duhu, ta kaka za a ce ta kasa ya yi laifi, a zo babban kotu a za a ce kuma an wulgi da magana bai laifi ba, domin kananun kotunan ana corrupt mutane su da yawa, cin hanci na da yawa ciki, ka gani, akwai manipulation. Amma irin wannan Supreme Court nan, kai wani na nan ma ba ka san ƙofa ma wani alkali mabalanta na ka ce za ka kai mishi wani akuya ko rago gidan shi, ka gani? Yana ba su independence nan. Sai yasa irin kesin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, in ya zo Supreme Court, ka rubuta inda ruwa bai sharewa, irin haka za a wulgi da shi, domin mai abin nan ba bezin cikin doka ba, akwai cin karo abin da aka yanke kananun kotun nan da abin da doka ya nuna yi.
Sai sa it's a matter of wato legal process ne wanda yake in ka ce kaman addu'an shi ya play a role, Brother Ibrahim, baka fada karya ba. Na'am.
To, Brother Fuad, yanzu wato ga Madugu, wato shi shugaban ɗariƙan Kwankwasiya na Afirka, wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ga kuma Abba Kabir Yusuf, dukansu suna wato tafiya na Kwankwasiya a jihar Kano. Kuma mutane suna ganin cewa wannan tafiya nasu ana gade babu wani maganan saɓani. To, Brother Fuad, akwai abin da ake cewa yafiya na siyasa. Idan wato wa'annan su Gawuna da ɓangaren su Ganduje suka zo suka nuna cewa sun tuba, abin da duk ya gabata a ja layi, wato yanzu a nemi a ciyar da jihar Kano gaba, a yi mata aiki, da su iya kana ga su zo su haɗa kai da su, ko kuma kana ganin yaudara ne na siyasa?
A yanzu Ganduje ko da filin Kaba, filin Kaba, ka ji da kyau. Ganduje ko da filin Kaba ne, in yayi wani alkawali da Abba Kabir Yusuf, shi ya saba. Ka gani? A shi ya
saba. Saba kuma, Brother, menene hujja?
Eh, domin ya nuna mishi clear picture kaman bai da interest ya ga ya succeed. Ka gani ko? Ya nuna mishi abin nan karara. Shi sa Abba Kabir Yusuf ya kamata ya san kaman wannan abin da aka yi Supreme Court na fili kenan, amma an yi na ɓoye fadan nan. Ka gane? Sun yi aiki.
Ba za a tabbatar ba.
Su Ganduje da sauransu da suke ja da shi za su yi aiki ne ta kasa yadda za su ensure kamar gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba zai succeed ba. Eh, musu kenan fa. Yasa shi Ganduje da kanshi expired goods ne ya bata, aje shi gefe. Amma ordinary mutanen APC waɗanda yake ordinary citizens na Nigeria da kuma Kano, su Abba Kabir Yusuf, regardless of wa suka jefa makuri'unsu, shi ne su. Ya kamata ya sa su cikin lissafi abin da zai yi ma jihar Kano. Dole ne su ya kamata ya bari mabiyan shi su fahimce kaman an gama wannan ɓangaren nan, an gama zaɓen, an gama jayayya da ake yin kan batun zaɓen. Yanzu zai govern, kuma zai govern ne for the good of the all of wato Kano. All the people of Kano.
People of Kano State.
Ka gane? Zai govern ne ya champion their interest. Shi yasa shi da ordinary supporters na APC bai kamata su samu matsala ba. As a matter of fact, abin da zai yi ne yanzu ma zai yi win su over. Ka gane ko? Zai yi win su over. Domin akwai wasu mutane waɗanda za su suna tare da APC, maybe yanda aka ja gaddama game da wanga case aka kai Supreme Court, sun feel betrayed, sun feel kamar yaudare su. Wannan mana ya sa su ce kamar mun da daga rakiya, ba mu cikin wannan abin nan. Sai da shi Abba Kabir Yusuf da NNPP suna buƙatar su treat supporters in APC wato with kindness, ya so su integrate su cikin abin da yake za su yi for the betterment of the state of Kano. Shine abin da nake yanka man Abba ya kamata ya yi. Na'am.
Wato Brother Fuad, yana da kyau yanzu su jam'iyyar NNPP, su wato ɓangaren adawa na APC kenan, idan har suka nuna cewa suna buƙata dai, to members da iya wato karɓar su a ci gaba da ayyuka, a gwada su, amma dai da dan gwada su ne kafin a ba su al'amura ɗin su tafi, saboda kar su wato sabotage na shi wannan gwamnati da yake tafiya. To Brother Fuad, akwai kuma mutane masu kiran cewa a cikin manyan ayyuka da shi Abba Kabir Yusuf yanzu ya kamata ya shi ne Akwai damuwa wato a ɓangaren wato dai wannan dai wasu gurɓatattun maluman da kai magana a kai, wanda ba maluma ne wato wanda aka ce magada annabawan nan ba, wasu dai daga cikinsu kamar magada naira ɗin nan, ana buƙatan kamar yadda shi aka yi wato test a ɗan gwada lafiyan kwakwalen wasu, ko kuma a wasu ana buƙatan a musu test kafin a bar su su ci gaba da yanayin yadda suke gudanar da wato muƙalalolinsu, ko kuma mu ce tafsirai da ake kiransa, ko kuma wasu faɗakarwoyi, domin akwai maluma wayanda a kwata-kwata maganansu ba wai na haɗa kai ba ne da wato haɗa kan al'umma da kuma kawo zaman lafiya a cikin al'umma. To ana ga cewa Abba Kabir Yusuf ya kamata ya ɗan waiwayi wurin kamar yadda ya waiwayi ɓangaren Hisba ya naɗa Daurawa, su ma ɓangaren maluma ya kamata daga Kano a tsaftace al'amuran, domin yawancin abun addini miƙatinsa akan gani ne daga Kano. Me za ka ce ma irin wayannan mutanen? Shin yana da buƙatan ya duba ɓangaren malamai ɗin, ko ma kuma gwajin ƙwaƙwalwa ɗin ne da ya kamata a yi musu kafin su ci gaba da hidimomin su da suke yi na yau da kullum?
Beautiful. Kaga Sheikh Aminu Daurawa da Abba Kabir Yusuf ya bashi leadership a Hisba, ya nuna maka karara kaman Abba da NNPP suna respect maluma. Ka gane ko? Shi yasa ya do ya kawo kwararre malami ya sa wurin da duka yana cikin kwararre malami wanda yake ba ka gan shi siyasance yana ta mimika wuya. Ka gane? Ya yi aikin malantan shi, aikin shi ya yi. To haka kuma kowane malami ne da ya nuna willingness kamar yana da something to contribute, abin da zai yi ya taimake jihar na Kano da Nigeria, zai ba shi dama ya sa shi cikin aiki su yi aiki, ba zai hold wani personal wanga tsakanin shi da shi bai yi wannan. Ka gane? Domin ka tuna inda za ka gane kamar Abba bai da niyya ya yi wannan zama na zai rama ma wani ko zai wani mugunta, shine watannin da suka wuce ga duka, wane ne governor daga Kano? Ba shi ba?
Shine, shine.
To wannan lokaci watannin nan in zai maka wannan abin, akwai mai hana shi Kano?
Babu.
Amma kagan bai yi ba. Ka gane?
Bai yi ba.
Tata mutum da bai yi shi safiya ba, yamma ma bai yi ba, niyyar shi kenan ba. Niyyar shi ne ya govern. Shi yasa in ya maintain irin wannan approach ya succeed, amma ya kamata ya beef up zafin shi, ko in shi bai yin zafin, ya unleash masu zafin nan, domin abin da su Ganduje za su yi ta kasan nan ya fi abin da suka yi daga Supreme Court. Ka rubuta inda ruwa bai sharewa. Ni Fuad Umar nake faɗuwa kan Kibla FM, na ce Ganduje, kaga akwai wasu macizai, in ka gama da su ta sama sai su zama tana su shiga cikin laka. Ka gane? Kana wucewa ba ka gan kama akwai tana wuri, shi fita ta kasa yana ta penetrate cikin kafanka, ana za a ce maka kafanka ya rube, a yanke maka kafa. Ka gane? Shi yasa sunan ya kamata ya gan isa matsayin su, kar ya ba su wani gap, wani space wurin nan in the name of ah, ina sai kaza. A'a, sunan wani aikin Ganduje yanzu ga aikin shi ne ya ensure kamar Abba ya fail. Aikin shi kenan. Bai da wani aiki a matsayin shi na Ganduje yanzu ga shi dai ya ensure Abba ya fail. In ya zo ya ce ma Ubangiji, in ka ga Ganduje daga filin Kaba, ga yana addu'a ya ce, "Ya Allah, ka ba Abba Kabir Yusuf sa ya dace," karya yake yi, ba gaskiya ba ne. Ko
Maganan ka da dan yadda da shi, domin abinda mutane da yawa suke da faɗa shi ne wato sun ki karɓan kaddara zaɓen da Allah Subhanahu wataala ya yi, wanda ya tabbatar da majority vote cewa shi Abba Kabir Yusuf ne ya samu. Gashi yanzu sun karɓi hukuncin da Okoro ya yi. Kaga wato babu takawa a hidima ɗin kenan. Allah ya musu hukunci ba su karɓa ba, gashi yanzu Okoro ya yi hukunci kuma sun karɓa, kuma babu inda za su je. To kaga wannan ma mutane suna cewa akwai rashin takawa wato a cikin tafiyan Ganduje.
Gaskiya ne. Ai da za a yi election 2023 daga Kano, Na zo na wani magana, na ce na samu wani evidence Ganduje makaryaci ne babba. Wato Ganduje ya ce wai ya tara mutane 1 million da za su jefa kuri'u su ba APC da kuma shi candidate shi, amma gashi sun fito. Ka tuna wannan lokacin da ya fito a kan titi?
Yes, haka ne, exactly.
Yaudaran da Ganduje ya yi wannan lokaci, yara kanana shekara 10, 12 su suka cika kan titin. Wanga kaga yana da manipulative mind, yana da kaga yana da wani wato 419 cikin abin shi yayi yawa, don wannan approach da na gace na she kaina, ka gani. Amma sai muka ce nan Kibla fa, muka ce kan based on abin da muka gani na lissafi, ba kan da za a yi. Aka wayi gari kuma saka defeating shi. To yanzu inda ya shi Ganduje yana so ya nuna kaman yana respect dokoki na ƙasar Najeriya, da shi da Gawuna Yusuf su fito su zo su congratulate Abba Kabir Yusuf, su fito su mishi addu'a. Ko da yake suka yi addu'an nan ma, ni yanzu addu'an shi Ganduje da Gawuna Yusuf
A bakin Musa, zuciyar Firawuna.
Ka gani, Ganduje da Gawuna Yusuf suka yi ma Abba Kabir addu'a yanzu na suka ce Allah ya bashi nasara, ba zan yada ba. Ka gani, shi Gawuna Yusuf a yayi irin wannan addu'an nan aka mishi taɓe. Ya yi irin wannan addu'a, daga baya mai yi sai zo janye addu'a wai bai Ya janye.
Ya janye.
Yanzu ya zo ya yi kuma na uku kuma, haba, aka abin ya zama wasan yara. Yasa credibility ne, sun ba ta credibility su, sun nuna kaman they don't want to play by the rules. Ka gane? Yasa shi Abba Kabir Yusuf, mutanen Kano su mishi addu'a, mutanen Najeriya su mishi addu'a. Sannan kuma Ganduje ya sa wasu wato irin karukan dajin na suna kallon shi, move shi duka, domin ba zai bari Abba ya yi kwana ba. Kai, excuse me, ga wani shayi nan.
To, Gaskiya ne, Brother Fad.
Brother Ibrahim.
Na'am.
Su mishi shuke-shuke yanzu da aka gama wannan case daga Supreme Court, sun fara create ma Abba Kabir Yusuf scandals. Ka gane ko? Sun fara create mishi scandals, kuma NNPP sun utilize wasu ways da za su cause division. Yasa NNPP for the next 4 years, abin da za a yi da su ne a create divisions cikinsu, sannan kuma a kuma derail progress da wato suke son su yi. Abin kuma da zan kara shine, abin da zan kara kuma shine su Ganduje da ire shi su zo su ba former governor Rabiu Musa Kwankwaso haƙuri, su zo su congratulate shi, su ba shi haƙuri, da kuma wasu mutane cikin NNPP su kuma suna buƙata su ba Rabiu Musa Kwankwaso haƙuri, su congratulate shi, wasu mutane.
Brother Fad, da kai magana haƙurin nan, kaga sai na tuna former gwamna Ibrahim Shekarau. Shi ma kaga da yana cikin tafiyan nan na NNPP, wanda an ba shi mata karan sanata na Kano ta Tsakiya, inda ya ajiye kuma ya kama wani tafiya, inda kaga shi ma yanzu ya kamata ya fito ya ba ma shi ma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso haƙuri. Ya kamata ka dinga sakawa da shi Shekarau ɗin.
Shekarau ya kamata ya zo ya shekaranci, ya zo ya ba da haƙuri. Ka gani, abin da yasa na ce su ba shi haƙuri, su ba wato His Excellency Rabiu Musa Kwankwaso da kuma His Excellency Abba Kabir Yusuf, su ba su haƙuri, amma Musa kan His Excellency Rabiu Musa Kwankwaso musamman, abin da yasa ya kamata su apologize, su ba shi haƙuri, shine kaga ya guide wannan electoral victory na Abba tun farko, ya guide shi, ya score mishi big victory a Kano, Abba ya zama governor.
Amma da suka samu wani jarabta na gaddame-gaddame a kotu, she wasu suka fara gama mutane a kunga wanga duka za ka yi rashin kujeran ka saboda shi Rabiu Kwankwaso ne, shi saboda shi za ka yi rashin kujeran. Ka gani ya yi kurakurai, ya yi nan, ya yi kaza, ya yi kaza, shi yasa yanzu za a cire ka kan kujeran. Suka ta masa ma Abba wai ja kan shi from Kwankwaso. Wasu jihohin ma akwai wasu NNPP executive, su kuma suna gan kaman za a ƙwace kujeran, sai suka juye against Kwankwaso, suka fara jefa mishi magaganu, suka fara jefa mai NNPP magaganu. Kai ka sani. To yanzu an je Supreme Court, an tabbatar kamar Abba ya win, kuma shine the legitimately elected wato governor of the state of Kano. Ashe aikin Kwankwaso ya yi kyau tun jiyan nan, ashe ya kyau kuma ya guide, ya score success, shi ya kawo Abba ya win wannan kujeran nan. To wannan mutanen ga duka ya kamata su zo su ba Kwankwaso haƙuri, su ya kamata su ba shi haƙuri, domin aikin shi na Supreme Court, babban kotun Nigeria, ta tabbatar kamar aikin da Kwankwaso ya yi, aikin nan ya pay dividends indirectly for indirectly. Supreme Court ta stamp, ta sa ma aikin Rabiu Musa Kwankwaso, ta sa mishi stamp ne, amma da sunan wa? Da sunan Abba Kabir Yusuf. In ka zauna kai lissafi, kai tunani, ka gane ma'anar magana na. Go ahead, Brother Ibrahim.
Gaskiya Brother Fuad, wanda za su ba ma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso haƙuri a Kano suna da yawa, domin bara mu manta da ministan waƙa ba, wato Kahutu Rarara. Wannan ya kamata ya zo ya durkusa, duk da dai dama tsohon mai gidansa ne Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wato ya bar shi ya kama ɓangaren wato Ganduje. To gaskiya Brother Fuad, abinda Kahutu Rarara ya yi, dole shi ma ya kamata ya zo ya nemi gafara, domin irin wannan abubuwa da suka yi, duk da dai a siyasance ne, to da iya cewa akwai na kamar cin mutunci a ciki da kaskantarwa. To kuma kaga gashi dai yau dai wanda ba ya san dai shine ya tabbata, wato shugaban ɗarikan Kwankwasiyan kuma gwamnan ma nasa ne. To kaga yanzu sai yanda ya so da a dama a Kano, kuma ga irin wa'annan kalamai wayanda tuntuni dama ake ce kar a yi, kar a yi, sabila da ba a san gobe me za ta haifar ɗan ba kenan. To kaga idan dai suka zo suka nemi yafiya, ni na tabbatar Abba Kabir Yusuf yana da tattausan wato yanayi wanda zai karɓe su, kuma shi ma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso dai karɓe su, kuma dai wato yafe musu wa'annan zunubansu da suka yi. To Brother Fuad, akwai wani abun da yake tafiya kuma, shine wato ɓangaren ashobe ashobe da aka ɗiɗɗinka, wato kayayyaki na tarban Gawuna, wato gwamna mai jiran gado kenan.
Eh, na ga wani hoto a Gawuna Yusuf weri kayan da zai sa ranar inauguration, ranar da za a rantsar da shi, an jana ɗinka mishi kaya, ana hauna shi. Gaskiya waɗanda suka yada wannan hoton ba su gyara ba, domin ya kamata
Akwai kayayyaki.
Ya kamata irin wannan hoto ya saura ɗaki gaskiya.
To irin wa'annan, Brother Fuad, in aka ga mutane wato 'yan ɓangaren Gawuna sun sa wa'annan kayayyaki wanda da suke expecting da su tarbi sabon gwamna da shi, duk da dai gwamnan yanda ya zo haka ya tafi. Brother Fuad, baka tambaye ni ya ya zo ba kuma ya ya tafi. Wato ya zo ne a kotu kuma ya tafi a kotu. To wato gwamnan sun kenan, Yusuf Gawuna. To a yi haƙuri, kar a zolayi mutane kuma kar a yi mummunan magana, domin mutum ya ɗinka riga dole zai saka wannan riga ɗin ko a wani ɓangare na jihohin Najeriya ne, ba ma iya Kano ba. In har ya fito ya saka wannan rigansa na tarban Gawuna ɗin, duk da Gawunan bai zo ba dai, to sai a yi haƙuri a ci gaba da wasa da dariya. Wato duka muna tare, yan uwa ne, wato abokan juna, babu wani cin mutunci, babu wani zolaya. Brother Fuad, me za ka ƙara a kai?
Eh, abin da ke cikin da kaga in ka duba wannan hoton nan, huskan Gawuna Yusuf cikin hoton na ba alamar nasara. Ka duba huskan cikin hoton, ya damu, ko ba ka lura ba ne? Ya damu, ya damu.
Fuskan shababu akwai damuwa, akwai damuwa. Akwai damuwa.
To ka gani wurin nan da na gani na ce wannan abin ba ga alama wanga ba. Sai sa abin da ke cikin ne, Shine wannan kayan nan ma ko sallan juma'a ma ni na haka ba an yi da shi bai bata ba. Ka gane?
Eh, yawwa, sai a yi sallan juma'a, exactly.
Bai bata ba, amma wannan hoton gaskiya ban san me yasa kuka fito da shi ba. Da an bar shi daki da yafi.
Gaskiya da ya fi kan. To, Brother Fuad, su kuma ɓangaren wato APC wayanda ba su yi nasara ba daga wannan shari'a da aka yi ɗin, wayanda suka saka kaman yara-yaran su da kuma manya-manyan su. Wani shawari za ka ba su a game da tafiyan siyasan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf? Shin su ajiye tafiyansu ne su zo, ko kuma a su ci gaba da tafiyansu na APC nasu? Wani shawari za ka ba wa 'yan jam'iyya?
Matasa?
Matasa mabiyansu wanda ake tafiya da su a ƙarƙashin APC.
Eh, a matasa dai gaskiya ba mai mu ce su guje APC su bi bayan NNPP, ba shi ba ne. Abin da ke cikin ne candidate, mutanen da za su sa takara, su ta bincike da kyau, su saya ma mutanen kirki duk inda suke. Ka gane? Yau kasu kasance suna bin wato jamirun wato siyasan kawai. Ka gane? Su kasance suna duban individual wato qualifications da capabilities su ta siyasan da shi, kuma su yi hankalinsu, su sake tunane, su dawo su yi ma Abba fatan alkhairi, su taimaka mishi yadda za a yi Kano da Nigeria ta ci gaba. Kasu ci gaba, domin shi Ganduje ya ci gaba da kulle-kullen da zai yi.
Kulle-kulle.
Ka gane? To su matasan ba sana'ansu ne siyasan ba. Shi Ganduje siyasan sana'an shi kenan, ana biyan shi. Da shi yake ci, da shi yake sha, da shi yake biyan bukatan shi. Matasan suna da sana'an da suke yi, kar su bata lokacinsu su ja suna bin Ganduje har ba su san da zai kai su ba. A an gama, su je su yi aikin da ke gabansu. Wata rana in aka dawo wani takara kuma, su duba candidates, su ci gaba abin da suke ga ya dace musu su yi. Shine abin da zan faɗi na ƙarshe. Na'am.
To, Brother Fuad, wato dai wannan al'amari dai za mu ce ya zo ya faru ya wuce. Yanzu ɓangaren kamfen da ɓangaren shari'a dai za mu iya cewa an kawo ƙarshensa kenan daga ɓangaren siyasan jihar Kano. To, Brother Fuad, Injiniya Abba Kabir Yusuf wani irin takalmi yanzu ya kamata ya saka domin gudanar da mulki a jihar Kano?
A yanzu ya kamata Abba Kabir Yusuf zai sa takalmin ƙarfe, ya riƙa bulala kuma na ƙarfe. Ka gane?
Brother Fuad, ka sa na yi dariya. Bayan ya sa takalmin kuma ya riƙe bulala.
Bulala kuma zai riƙa na ƙarfe. Gaba ɗaya.
To ka mana bayanin takalmin da bulala. Me za a yi da takalmin kuma me za a yi da bulala?
Eh, wato wanda takalmin ƙarfe, kayan da za su shishirya mishi anyan tafiya. Sai ka ga kaman ya protect kanshi domin su mishi shuke-shuke dole ne. Ya kamata ya sa takalmin ƙarfe da rigen ƙarfe. Sannan kuma ya riƙa bulala na ƙarfe, bi ma'ana mai wanda ya nuna kaman zai yi wasa da wanga wato hukuncin da Supreme Court ta yanke, kar ya raga mishi. Ka gane? Ya bari doka ta yi aiki, kar ya raga mai shi. Dibiya wannan bulalan ƙarfe nan kan mai shi dream. Kar ya yi wannan wasa. Domin yau Supreme Court ne ta yanke hukunci nawo. Ba nan Cable FM muka zauna muka ce a'a, Supreme Court of Nigeria ita ta yanke hukuncin fawo. Mu yi tunani mu gane. Ba ƙaramin kotu ba ne. Babban kotu ne wanda yake influencing ta ya fi kowane kotu cikin Africa. Ka gane? Ita ta yanke wanga hukuncin ga. Shi yasa kar ya zauna wurin nan ya allow Wasu su zo suna son su yi wasa da hukuncin nan, ya bari doka ya aiki kan wannan mutanen nan. Ma'anan magana, ya sa takalmin ƙarfe, rigan ƙarfe, ya riƙa kuma bulala kuma na ƙarfe a hannun shi.
To, Brother Fuad, da kake maganan takalmin.
Ganduje, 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 Ganduje. A'a. Allahu yana kallon ku, Ganduje, ka sani fa Allahu yana kallon ku. Oh my goodness.
To, za mu iya cewa wannan waƙa naka ya tabbata yau kenan.
Ya tabbata.
Allah ya waiwaye su.
Ya tabbata.
Allah dama ya musu talala ne.
Duk abin da kake yi, Ubangiji yana kallon ka. Ranan sa ka kunya ya kai. Kaga yanda ya ji kunya yanzu ko? Kaga mutanen Kano suka yi nasu nazari, suka zaɓe wanda suke so. Sai ka gan shi ya je yana so ya cuku-cuku, ya yi ƙarfi da ƙwace. Kaga zai zalunce mutanen Kano kenan. Ka gani? To wannan lokacin, wannan mutanen da suka jefa ma Abba Kabir Yusuf kuri'un, talakawan da suka yi kuka suka ce, "Allah kaka bari haka ya faru." Kaga Allah ya ji da kukansu. Ya ji da kukansu.
Haka ne, gaskiya.
Yasa ya zo ya ce wai a abin nan, Ganduje ka koma retirement. Shi yasa wannan magana da na faɗi na ce Ganduje ya sani fa Allahu yana kallon su nan, gaskiya ne. Ganduje ka sani fa Allahu yana kallon ku. Ganduje ka sani fa Allahu yana kallon ku. Ganduje ka sani fa. Kaga magana ya zo cikin ko magana ya shiga daidai.
Brother Fuad, yanzu mutane, Gandujen nan fa babba ne yanzu shi ma fa a Najeriya, shugaban fati mai ci wanda shugaban ƙasa nasu ne. Menene kake ganin ya rage shi a wannan al'amari? Shi ma ai yanzu za mu iya cewa babba ne fa, shugaban fati mai mulki a ƙasa, Brother Fuad.
To Ganduje yana da dama ya gyara lamarin shi, gyara shanin shi. Akwai tunda akwai rai, akwai lafiya. Shi ne kaga siyasa ba ce kaka yi ba, amma kaka yi siyasa da zalunci. Ka gane? Bi ma'ana shi bature ke kira, bature ke cewa dirty politics ko?
Yes, haka dai haka ne.
Shi yasa shi nan ya zama dirty politician ne, yana buga foul, bai buga fair. To in ya wanke kan shi, ya buga bin nan fair, ya argue kan abu, ya bari mutane su yanke hukuncin su, ya respect the will of the people, to ya zama dan siyasan da za a girmama shi. Amma in dai ya ta tashiwa yana so ya doki ƙarfi da yaji, ya zalunce mutane, ya cuce mutane, ya bata credibility shi duka. Yanzu kagan credibility shi da yawa ya bata, kaɗan ya saura kaɗan kuma gashi nan Abba ya je daga Supreme Court ya fuda kuma abin kuma yanzu yoyo ke na abin ke yi, yoyo ke yi. Isa maza maza ya je wurin bawan Allah nan, ya sunan wanda ke Bauchi yake aikin gyara leaks cikin tayin motocin, ka gane?
Eh, wanda yake gyara mai na Brother Fuad?
Yake gyara motoci in suka samu flat tires nan, iska ya fara.
Ok, dai zo ya samu wato vulcanizer kenan, da masu aikin faci, su Sa'idu da Garba.
Shi Ganduje ya samu wannan leak, iska na fita jikin shi, maza maza ya sa wannan kulle wurin nan, ya so ya manage ka gida. Gaskiya gaskiya, it's embarrassing yau, the big defeat ne for Ganduje.
Gaskiya bacci kan yau dai in barawo, amma Ganduje da Gawuna zai wuya yau bacci ya ɗauke su, sai dai kawai ba sani ba su ga bacci ya ɗauke su sabila da irin wannan al'amari da ya faru da su daga jihar Kano. To Brother Fuad, Madugu shine dai da a ce baban Injiniya Abba Kabir Yusuf a siyasa da ma kuma a politics generally a Kano.
Yanzu za mu iya tabbatar da cewa Madugu ya tabbata, madugunsa kenan da ake masa ikirari a jihar Kano na cewa babu wani politicians wanda yake sama da shi a jihar Kano, dubi da kaga ya yi gwamna, ya kawo Ganduje a mataimakinsa ya yi gwamna, gashi ya kawo Abba Kabir Yusuf ya yi gwamna a jihar Kano. Wannan magana na Madugu ya tabbata kenan, Broda Fuad?
Ya kara tabbata sosai, kaman Rabiu Musa Kwankwaso, former governor of the state of Kano da kuma former senator na Kano Federal kenan, ya tabbata kwararren dan siyasa ne wanda yake ya san aiki. Ya kuma tabbata kaman wato taimako da yake ma Abba Kabir Yusuf, ya san abin da yake yi. Waɗanda suka zo da aka samu jarabtan ga da suka fara yi ma Kwankwaso bakar magana, ya shi ya sa ka yi sun kujeranka, kamar da na faɗi, ya nuna musu kamar yana kallo nisa, abin da yake yi ya sani, ya sa abin da yake yi. Shi yasa na ce
Gonan siyasa kenan.
A ya sani. Shi yasa ya kamata su applauding shi, su mishi tabe, sannan kuma su appreciate kamar suna da irin wannan person, individual tare da su wanda yake experiencing da yake kawo wa kan table. Wani da wani za su fito cikin Najeriya su kawo maka irin wannan experience na. Yasa ya tabbata Ganduje yanzu ba sa'an shi ba ne wato a Kwankwaso.
A siyasa.
A Kwankwaso heavyweight ne. Duk da Ganduje ya bi cikin wannan case na Abba Kabir Yusuf, Kwankwaso ya nuna karara kaman shi senior ne na wato Ganduje. Kuma yanzu Ganduje kuma ya kamata ya accept wannan, kuma Abba Kabir Yusuf ya kamata ya kara yana appreciate fa, yana appreciate. Duba ranar sallah, ranar Idi da Abba Kabir Yusuf ya zo wurin filin da ake awa dawakan da zai gadda zai gaishe da Kwankwaso, ka je ka duba, ya gaishe shi ne suguna, amma shi ne governor.
Eh, haka ne.
Ka gane ko? Ya gwada maka ma Abba Kabir Yusuf yana respect Kwankwaso sosai, kuma yanzu ya kamata mai double respect ne, san kaman a wato zaman da suke yi na in-laws da kuma na alliance da suke da shi zama ne mai kyau wanda zai kai a Abba gaba, ya bashi da wise ideas da kuma opinions kan abin da zai yi cikin jihar Kano. Shi yasa Kwankwaso ya nuna kamar he's strong, still strong. Na'am.
Na'am, Broda Fuad, yanzu dai ya tabbata cewa madugun wato siyasa kenan daga ɓangaren jihar Kano. To, da mu ci gaba dai da kawo muku update a game da al'amuran da yake tafiya daga siyasan Najeriya da kuma jihar Kano da ma sauran duniya gaba ɗaya. Broda Fuad, muna godiya. Sunana Ibrahim Audi, until next episode na shirin Me Ke Faruwa a Duniya. Salam.